فلم يزد على ركعتين ركعتين، ثم صحبت عمر فلم يزد على ركعتين ركعتين، ثم صحبت عثمان فلم يزد على ركعتين ركعتين. ثم قال سيتي: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. Ai ya ishe ku abin koyi mafi kyau ya zama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. هذا حديث متفق على صحته، أخرجه مسلم عن عبد الله بن مسلمة القعنبي عن عيسى بن حفص. أخبرنا عبد الواحد بن أحمد المليحي قال أخبرنا أحمد بن عبد الله النعيمي قال أخبرنا محمد بن يوسف قال حدثنا محمد بن إسماعيل قال حدثنا مسدد. Na gani cewa baya karawa akan raka'a biyu idan yana tafiya a sallah mai raka'a huɗu. Wa Abubakar wa Umara wa Uthman kadhalika, haka nan kuma na abokantacin Abubakar da Umar da Uthman radiyallahu anhum a tafiya su ma haka suke yi. هذا حديث متفق على صحته، أخرجه مسلم عن عبد الله بن مسلمة بن قعنب عن عيسى بن حفص بن عاصم بن عمر بن الخطاب عن أبيه. وقد روى عطية العوفي عن ابن عمر أن النبي صلى الله عليه وسلم أنه كان يتطوع في السفر. Amma Atiya ya rawaito cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana yin nafila a lokacin da yake halin tafiya. Kuma ne za a iya hada abin guda biyu a ce wancan yana magana sunanin rawatib, dan da ya ce bai gan shi zai sallar la'asar yayi raka'a biyu ko bayan ta azhar kafin ta ko bayan ta ba ko haka nan la'asar. To maganar la'asar da magariba yake, da azhar da la'asar yake, amma wannan bai hana ba kenan in Annabi sallallahu alaihi wasallam da daddare yayi wutiri, in da hantsi yayi sallar walaha, duk wannan ba zai ci karo da wannan magana. Wa ruya anil Bara ibn Azib radiyallahu anhu qala: sahibtu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama 18 safaran. Yace na yi tafiya tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sau 18. Wanda ya ji daɗin sa ko. Al-Bara bin Azib al-Khazraj al-Ansari ya rasu shekara ta 71 ko da biyu bayan hijira. Suna daga cikin matasan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da za a tafi Badar sun zo da shi da Abdullahi dan Umar, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce musu sun yi kada wanda sun yi kankantan shekaru da ba za a je yaki da su ba. Yace da ni da Abdullahi dan Umar mun zo an gabatar da mu cewa muna so mu ma a tafi da mu yaki. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce musu a'a, to yanzu shekarun ku bai kai a tafi da ku yaki ba. Yace na yi tafiya tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sau 18. Fama ra'aituhu taraka rak'atayn idza zagati ash-shamsu qabla az-zuhri. Amma ko a tafiye-tafiyen nan da muka yi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ina gani yana yin wasu raka'a biyu da ake yi da rana ta kauce lokacin azhar yayi, wanda ake ce mata salatul awwabina, wanda mun yi magana ta a can baya, mun ga yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake da maganganun da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi dangane da ita. Ce wannan sallan na ga Annabi sallallahu alaihi wasallam a tafiyoyin nan da muka yi da shi har guda 18, ban gan shi ya bar wannan rakoyin da yake yi ba. أخبرناه أبو عثمان الضبي قال أخبرنا أبو محمد الجراحي قال حدثنا أبو العباس المحبوبي قال حدثنا أبو عيسى قال حدثنا قتيبة قال حدثنا الليث عن صفوان بن سليم عن أبي بصر الغفاري عن البراء بن عازب يكاو وانشان حديث. وأخبرنا أبو عثمان الضبي قال أخبرنا أبو محمد الجراحي قال حدثنا أبو العباس المحبوبي قال حدثنا أبو عيسى قال حدثنا محمد بن عبيد المحاربي الكوفي قال حدثنا علي بن هاشم عن ابن أبي ليلى عن عطية ونافع عن ابن عمر رضي الله عنهما قال: صليت مع النبي صلى الله عليه وسلم في الحضر والسفر. Ni na yi sallah tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a nau'in lokuta guda biyu, lokacin da yake zaune gida da lokacin da yake halin tafiya. Fa sallaitu ma'ahu fil hadari az-zuhra arba'an. A lokacin da yake zaune a gida in zai sallah azhar raka'a huɗu yake, mun yi sallah da shi haka. Wa ba'daha raka'ataini, kuma in ya idan da sallah yana yin nafila sunan rawatibi raka'a biyu. Wa sallaitu ma'ahu fi safari az-zuhra raka'atayn. A lokacin tafiya kuma mun yi sallah azhar tare da shi raka'a biyu qasr.
Wa ba'daha rak'atayn, kuma na ga yayi raka'a biyu bayan sallah ne. Wal asr rak'atayn, wal asr rak'atayn, yayi sallar la'asar ma raka'a biyu. Wa lam yusalli ba'daha shay'an, amma bayan yayi wannan sallar bai yi wata sallah kuma ta nafila. Wal maghriba fil hadari was safari sawa, ita sallar magriba da lokacin zaman gida da lokacin tafiya duk ɗaya ne. La yanqusu fi hadarin wala safarin, ba a rage ta, bai rage ta ba ko a tafiya ko a gida. Raka'a uku nan da aka yi a gida ita ake a halin tafiya. Wa hiya witrun nahar, ita ce witirin rana, witirin wuni, wuni ya tafi sai ya witirin sa. Wa ba'daha rak'atayn, kuma na ga yayi sallar raka'a biyu bayan. Qala Abu Isa, Abu Isa ya ce hadha hadithun hasan, wannan hadisin matsayinsa hasan. Sami'tu Muhammadan yaqulu, ya ce na ji Muhammad yana cewa. Wani Muhammad? Imam al-Bukhari, jamil jiddan. Muhammad bin Isma'il al-Bukhari al-Bazdizba, inda ya ce Muhammadan, kisa wasu masu ruwan sun ce al-Bukhari, mai shi da ya ce nan sami'tu Muhammadan al-Bukhari yake nufi. Ce na ji Imam al-Bukhari yana cewa ma rawa Ibnu Abi Layla hadithan a'jabu ilayya min hadha. Ba wani hadisi da Ibnu Abi Layla ya rawaito wanda yafi burge ni kamar wannan hadisi. Qala rahimahullah, Imam al-Baghawi rahimahullah ya ce amru at-tatawwu'i fi as-safari an Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama ala ar-rahila wa nazilan mashhurun. Al'amarin yin tatawwu'i, sallar tatawwu'i a lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi yake tafiya, ko yayi akan abin hawansa ko isaukai, ya ce wannan shahararren al'amari, ba wani boyen al'amari ba ne, shahararren al'amari. To Abdullahi dan Umar ya ce bai gani ba, ce to ai ta iya yiwa ba duk tafiyoyin sa yi ba, ta iya yiwa tafiyoyin da aka yi da Abdullahi dan Umar shi bai gani. Kuma wannan tunda ba farilla ba ne, ba za a ce Annabi sallallahu alaihi wasallam duk tafiyoyin sa yayi. واختار أكثر أهل العلم التطوع في السفر. Da yawa daga cikin malamai sun zabi cewa mutum yana da dama yayi abin da yake na tatawu'i a lokacin da yake tafiya, baya cin karo da saukin da aka yi masa. Saukin da aka yi masa dama ce aka bashi, ya karɓi saukin yayi. Yanzu kuma yana da ƙarfin jiki, yana da dama, yana da iko, yana so, ya saba, to bari ya ƙara yin wani abu na aikin alkhairi. Dan yi yanke cewa to in ya zauna ma me zai, in ya zauna ma bacci ma ba zuwa zai ba, ko a inda yake zaune ba, sai ya tashi ya nafila, ya sallar dare. Yanzu in ya tambaya ce yanzu ina halin tafiya, amma gashi lokaci ya kai kafin asuba na tashi, gashi kuma ni matafiyi ne, in yi sallar dare ko in zauna tun da ni matafiyi ne? Kaga ba wanda zai bashi ba zai a tun da kai matafiyi ne an rage maka sallar farilla ma, ba dalilin da zaka tashi kai sallar dare. Shi sa Imam al-Baghawi ce wannan sanannen al'amari. كان القاسم بن محمد وعروة بن الزبير وأبو بكر بن عبد الرحمن يتنفلون في السفر. Duk waɗannan sun kasance suna yin nafila a lokacin tafiya. واختار طائفة ألا يتطوع قبولا للرخصة. Wasu daga cikin malaman sun ce kada mutum yayi tatawwu'i saboda ya nuna cewa ya karɓi rukusan da aka yi masa. Wannan karɓar rukusa da yin tatawwu'i baya cin karo. Ya danganta da halin da mutum ya sami kansa. In ya sami kansa a halin da ana tsaka da tafiya, aka tsaya da mota da mutane, aka ce bari a yi sallah, to kaga wannan kai ka je an ce muku minti 5 ko minti ku je ku yi sallah ku dawo, ka je ka kama tatawuyi, ai bai kamata. A nan ne zaka ga amfanin rukhsan da aka yi maka. Ta yi wa ma ko lokacin da aka ba kuɗin kai raka'a biyu, kana da ɗan wani abu aljinka da zaka jijjefa a baki, ko ka ɗan tattaka kafarka haka nan saboda zaman mota. To kaga duk a nan kaga manufar da yasa aka rage maka sallah. So ba dalilin da a nan irin wannan yanayin kuma ka ce sai ka yi sunanin rawatib sai, amma ka je ka sauka a masaukinka, ka huta, ka kwanta, ka yi bacci, lokaci ya kai ka tashi, lokacin asuba bai ba, me zai hana ka kai sallan? Babu tatawwu'i wal witri ala rahila fi safari aina tawajjahat. Babin da yake magana akan halaccin yin nafila da yin wutiri akan abin hawa A lokacin da mutum yake lokacin tafiya, halin tafiya, duk inda abin hawan ya fuskanta da shi. Wannan abin hawan ya zama a lokacin da ne, ko raƙumi ne, ko doki ne, ko alfadari, ko jaki ne, duk gaba dai, ko wani abu da mutane suke amfani da shi a matsayin abin hawa da za su tafiya. In a yanzu ne, ko ya zama waɗancan ne inda ake amfani da su ne, ko ya zama keke ne, ko mashin ne, ko mota ce, ko jirgin ƙasa, ko jirgin sama, duk sunansa abin hawa da mutum zai yi tafiya a kansa. Saboda hukuncin da za a faɗa a cikin wannan hadisi ya shafi duk wannan. In a jirgin sama kake, kana iya kai nafila, kana iya kai witiri, ko ina jirgin saman ya fuskanta, ko inda alƙibla take ko ba inda alƙibla take. In a mota kake, babban mota ko motar ka ce, ko kai kake tukawa ko ne yake za ka iya kai nafila duk inda motar take. Ko daga nan in kai hanyar Gwarzo, kaga ka ba alƙibla baya, da duk da kana so, in kana so za ka yi nafila. Abinda aka ce, Annabi sallallahu alaihi lokacin yakan tsaya tukunna, sai fuskantar da abin hawan nasa alƙibla, sai i kabbara harama, to shikenan sai kuma ya ci gaba da sallarsa. In ya so ko ina abin hawan yayi babu damu. Eh, shine za mu ji insha Allah. Eh. أخبرنا عبد الواحد بن أحمد المليحي قال أخبرنا أحمد بن عبد الله النعيمي قال أخبرنا محمد بن يوسف قال حدثنا محمد بن إسماعيل قال حدثنا موسى بن إسماعيل قال حدثنا جويرية بنت أسماء بن أسماء عن نافع عن ابن عمر قال: كان النبي صلى الله عليه وسلم يصلي في السفر على راحلته. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana yin tafiya akan abin hawarsa, yana sallah, yi sallah akan abin hawarsa a halin tafiya. Haythu tawajjahat bi, duk inda ta fuskanta, ba sai tana fuskanta alqibla. Yumi'u ima'a salatul layl, yana yin nuni in zai sallar, wato nuni ake yi irin nunin da ake na sallar dare. Kaga ya an ce ko abin hawa irin na daɗin yanzu kana kan doki, ai baka sun fi da kanka ba, saboda ai doki ko kana tafiya kai kake nusar da shi, in ya zo wani waje zaka yi ka kautar da shi, in zai shiga wani rami ba dole ya gani ba. To ballantana ababen hawa irin namu na yanzu wanda kai kake tafiyar da shi. To nuni ne mutum zai ringa yin irin nunin sallar dare, illal fara'iba, sai dai sallar farilla, ita ma ga wanda ya sami dama. Sallar farilla shine a tsaya ka sauko a mota ku yi ta akan dandar ya kasa yadda aka saba yi, inda dama. Mana ana tafiya ba motan ka bace ba, motan da ka wuce ta haya, kuna cikin musulmi, ku yi magana cewa to lokacin sallah ya kai, a sami gurin da ya dace a tsaya a yi sallah. Shikenan sai a tsaya a yi sallah. Amma motan ba taka bace, wata kai kadai ne musulmi, ko inda ake tafiya din, kai ma in direba ya ce bari mu tsaya mu sallah, a ce a nan gurin zaka ce a tsaya a yi sallah. So ba a sami gurin da ya dace a yi sallah ba. Kuma lissafin kafin a fita wannan gurin lokacin wannan sallah zai fita. Abin da ya fi shine kai sallar kayan da yake haka, ko da sallar farilla ce. Kar ka jira cewa sai lokacin da aka kai wannan garin ko lokacin da aka kai tudun ban tsira, a lokacin kuma lokacin sallah zai fita. Domin sallah yin ta a lokacin ta shine fi komai muhimmanci akan ka yi ta bayan lokacin ta. Wasu suna ganin cewa hakan za a iya yi, wasu suna ganin cewa bai kamata mutum ya yi hakan ba saboda mahimmancin lokacin sallah. Inna salata kanat 'ala almu'minina kitaban mawquta. Kisa masu yaƙi ba a sauke musu an ce sai sun gama yaƙi ba, mara lafiya ba ce ya ajiye ya lissafa kwanakin da ya yi rashin lafiya, in ya warke ya zo ya rama waɗannan sallolin ba. Aka ce yadda ya sami kansa, halin da ya sami kansa, gwargwadon yadda zai iya yin sallah haka zai yi sallah. Wa yutiru ala rahilatihi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana yin wuturi akan abin hawansa. Hadha hadithun muttafaqun ala sihhati. أخبرنا أبو الحسن الشيرازي قال أخبرنا زاهر بن أحمد قال أخبرنا أبو إسحاق الهاشمي قال أخبرنا أبو مصعب عن مالك عن عمرو بن يحيى المازني عن أبي الحباب سعيد بن يسار عن عبد الله بن عمر قال: رأيت النبي صلى الله عليه وسلم يصلي على حماره. ناقم الله صلى الله عليه وسلم Yana sallah akan jaki. Mana tawadu'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kai har jaki yana hawa. To ba dole ba ne sai wahalan mai ta saka kawo mashin ko kawo keke. Eh, ko kana da mota wani lokacin dan ka turmusa hancin shedan, samo keken ka ka hau. Wasu ce wani lafiya kuma, saboda wani lokacin shi rai da zuciya tarbiya ake mata. Akwai abubuwa ɗin da ko da ba ta san haka sai ka tursasa ta dan ka nuna mata cewa a'a, ki baiwa ce, ki tawadu. Waɗannan da suke hawa waɗannan abubuwa ɗin ba su ne suka zaɓi su, da su ma an sun zaɓa, da an ba su zaɓi, ba za su hawa wannan ba, sai su hawa irin abin da kake da dama da shi. To kai ma ba laifi ba ne wata ran ka ringa sauko da kanka daidai gwargwadon sauran mutane, dan ka su ga cewa kai kana jin kanka can wani guri, can waje kaza da abin da sai kuma rai ɗin rayuwanka da ranka da zuciyanka su ringa jin cewa lallai wato ainihin akwai tawadu, kana kaskantar da kanka. Wa man tawada'a lillahi rafa'ahu Allah. Wa huwa muwajjihun ila Khaybar. Annabi sallallahu alaihi wasallam a lokacin yana tafiya Khaybar. Hadha hadithun sahih, akhrajahu Muslim an Yahya bin Yahya an Malik. قال أخبرنا أبو عثمان الضبي قال أخبرنا أبو محمد الجراحي قال حدثنا أبو العباس المحبوبي قال حدثنا أبو عيسى قال حدثنا محمود بن غيلان قال حدثنا وكيع ويحيى بن آدم قال حدثنا سفيان عن أبي الزبير عن جابر قال بعثني رسول الله صلى الله عليه وسلم في حاجة. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya aika ni wani aikensa, bai faɗi ko menene ba, haka ya kamata. Ya aika ni wata bukatansa in je in masa. Faji'tu wa huwa yusalli ala rahilatihi, lokacin da na dawo sai na tarar yana sallah akan abin hawansa, nahwal mashriqi, amma ya kalli wato mahudan rana ko inda alqibla take. Wasujudu aqbadu min ar-ruku, in zai sujjada, in zai ruku yana dunkufawa, idan zai sujjada kuma yana dunkufawa fiye da dunkufawa da yake yi lokacin ruku. In zai ruku ya dunkufa, in zai sujuda kuma ya dunkufa sosai. Wannan yana nuna kenan in koda an samu tsayawa, abin hawan yana tsaye, don wani abin hawan Annabi sallallahu alaihi wasallam tsaye yake ba tafiya yake. To in abin hawan yana tsaye, in zai yi to sai a fuskanci alƙibla da shi. Kuma a hakan ba za a iya yi sallah ya zama a cikinsa. Ya danganta da yanayin da aka samu kai. Tana iya yiwa an tsaya din za a iya yin sallar, amma ya fi sauƙi ko ya fi kwanciyar hankali a yi a cikin mota, mota a kulle, saboda yanayin yadda guri ɗin yake. هذا حديث صحيح. قال رحمه الله إمام البغوي اتفق أهل العلم من الصحابة فمن بعدهم. Malamai sun ittifaki tun daga kan sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, faman ba'dahum, har waɗanda suka zo bayan su, ala jawazin nafilati fi safari ala dabbati, akan ya halatta mutum yayi nafila a halin tafiya akan abin hawansa, mutawajjihan ila tariq, a lokacin da yake tafiya akan hanya ko ina wannan dabbar ta fuskanta. Wa yajibu an yanzila li ada'il farida, amma in zai sallar farilla to ya wajibi ne ya tsayar da dabban sa isa ko isallar farilla in hakan zai yi. Waqtalafu fil witri, sun karu junan su dangane da witri saboda ƙarfin witri. Mun gani cewa Abu Hanifa shi yana ganin sa ma wajibi ne, shi sa kowa yana cewa salawatul khams, shi yana cewa salawatus sit, salloli guda biyar wajibi, yana ce shi salloli guda shida wajibi. Sai wacce ce ta shida? Ce witri. Ya za ta kowa ya ce sun ce ai farilla, me kuke cewa farilla? Ce ma yuthabu ala fi'lihi wa yu'aqabu ala tarkihi, abin da ake ba da lada in an yi, ai ukuba wa mutum in bai yi ba, ba shine wajibi ba. To ya ce gashi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man lam yutir fa laysa minna. Yace akwai ukubar da take wannan a tashi ranar alkiyama ka to inda al'umma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam take, ita ce kai ba a nan kake ba. Idan kaga ba ukubar da take wannan.
To amma abin da yake saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam wani ya tambaye shi ya ce me Allah ya wajabta min akai? Yace salloli guda biyar fil yawmi wal layla illa an tatatawwa. Wannan ya yanke wannan saɓani din. Fa dhahaba aktharuhum ila jawaziha ala ar-rahila. Wasu da yawa sun tafi akan cewa ya halatta shi ma witrin ayi shi akan abin hawa. Ruwiya dhalika an Ali wa Abdullah ibn Abbas wa Ibn Umar, wa huwa qawlu Ata, wa bihi qala Malik wa Shafi'i wa Ahmad wa Ishaq. Duk akan haka suka tafi cewa ko witri din ya halatta mutum yayi shi akan abin hawa. Wa qala ashabur ra'i, ahnaf suka ce la yutri ala ar-rahila, ba zai wutri akan abin hawa ba bisa wancan mahangar tasu ko wancan fahimtar tasu. Wa qala an-Nakhai kanu yusalluna al-farida wal witra bil ardi. To shi sa ma ya ce Imam an-Nakhai, Ibrahim an-Nakhai ya ce magabata sun kasance suna sallan farilla da witri a bayan akan ƙasa, dandariyar ƙasa. Zai ce shi ma wannan in ta kama ke, in an sami mutum ya sami damar yin sauka ya wutiri, sai sauka ya wutiri din ba kan abin hawa ba. Wa yajuzu ada'un nafila 'ala ar-rahila fi as-safar at-tawil wal qasir jami'an 'inda akthar. Yin wannan sallar nafila din a abin hawa, akan abin hawa a halin tafiya, ba sai doguwar tafiya ba, ko da tafiya ce wacce take ba can can mai nisa ba, ana ganin za a iya yin wannan nafila din akan abin hawa. Wa huwa qawlu al-Auza'i wa Shafi'i wa ashabi ar-ra'i. Wa qala Malik la yajuzu illa fi safarin tuqsaru fihi as-salah. Imam Malik ya ce a wannan magana ana yin maganan kasuru ne, ana maganan tafiya ne, ita kuma tafiyan ba ta zama tafiya sai in ta kai wacce za a yi kasuru. Saboda haka sai a bar maganan akan cewa abin da ake magana maganan kasuru ake. Wa idza salla ala dabbati yaftatihu as-salata ila al-qibla in tayassara alayhi. In mutum zai salla akan abin hawa, in zai yiwu ya fuskantar da abin hawan al-qibla tukunna ya fara sallar, thumma yaqra wa yarka, sannan ya ci gaba da karatunsa, ya yi ruku wa yasjud, ya yi sujuda haythu tawajjahat bihi rahilatuhu, duk inda abin hawan ya fuskanta. Wa yumi'u bir ruku'i was sujudi bi ra'sihi, ya ringa yin nuni in zai sujuda ko zai ruku'u da kansa kawai. Wa yaj'al as-sujuda akhfada min ar-ruku', in zai sujuda ya dinkufa fiye da dinkufa wanda yayi a ruku. Ruya an Anas anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kana idza safara wa arada an yatatawwa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Anas bin Malik radiyallahu anhu ya rawaito cewa ya kasance idan yana tafiya yayi nufin kuma ba zai yi sallah ta nafila, istaqbala alqiblata binaqatihi, sai ya fuskanci alqibla da taguwarsa kuma. Saboda Annabi sallallahu kuma yana hawa taguwa, ita kuma taguwa mafi tsololuwar abin hawa kenan a wancan lokaci. Shi kuma wancan dabban kuma ana kallon sa mafi kaskancin abin hawa, to kenan yana hawa wancan, yana hawa wannan. Fa kabbara, sai kabbara, thumma salla haythu wijhatu rikabihi, sai sallan sa duk inda abin hawan sa ya fuskanta, babu damuwa. Wa jawazza al-Auza'i lil mashi ala rijlihi. Imam al-Auza'i ce ai wannan fa ba ma sai abin mai abin hawa ba, ko wanda yake tafiya a ƙasa, an ya halatta gare shi an yusalli bil imani, zai iya yin sallansa da nuni. Sai a ce aka ce eh, ai abin da yake nufi cewa ana in an ce matafiyi, kowane matafiyi ne akan abu yake da abin hawa. Matafiya da yawa da suke tafiya ai me suke akan sayyadansu ko akan kafafuwansu suke tafiya. To tana iya yiwa mutum yana tafiya akan kafansa, kuma a halin tafiyar a inda yake tafiya din ba wuri ne da zai tsaya yayi sallah. Ta iya yiwa saboda yanayin tsoro na wurin da yake, ta iya yiwa ma yanayin gurin dattaɓo ne, taɓa haka yake tafiya yana tattaka kafansa, ba inda za a ce ya tsaya ya sallah. Shikenan ya samu wani yanayi da ya ga dama yana so ya yi sallar nafila, yana so ya wutiri, ya yi sallarsa yana tafiya. Musafiran kana aw ghayra musafir, yana halin tafiya ko ba a halin tafiya yake ba, mana yana balaguro ne ko kuma yana tafiya ne ba ta balaguro ba, ko da ba ta kai ta balaguro ba, zai iya yi, amma yana sallah, yana tafiyan sai yana sallah, saboda irin wancan dalilan da aka faɗa. Wa.
Wa kadhalika ala dabbati idha kharaja min baladihi li ba'd hajatihi, haka nan yana iya yin sallar nafila a ganin Imam al-Auza'i cewa ko da a garinsu ne in ya hau kan abin hawansa ya fita, yana iya yin sallar nafila. Saboda su magabata sun kasance duk lokacin da suke tafiya, ko tafiya ta balaguro ko tafiya ta nan da can, to ba sa barin wannan lokacin ya tafi haka nan a kawai, sai sun yi ibada a wannan lokacin. Ibadan tasbihi ne, istighfari ne, karatun alkur'ani ne, to wasu su ma har sallah sai su sallah ba nafila. Suna tafiya, za su tafi daga nan zuwa Janguza ne zai tafi, kaga ba sunanta tafiya ba, wata gonarsa ce a can zai je, sai ya rataya fatanyansa yana tafiya yana tafiya, sai yana zikiri yana saura, sai ya ji ma kawai bare ya sallar nafila. Imam Lauzai ya ce zai iya yin sallansa. Wani daga cikin magabata ya tambaye shi, aka ce masa daga gida zuwa gonarka minti nawa ne yake kai ka? Sai ce idan akwai cinkoson mutane tasbihi 2500, idan babu cinkoson mutane nakan yi tasbihi har 3000 da wani abu. Anan shi bai san minti nawa, shi da ya san in ya fito gida to zai fara zikiri har zuwa inda zai je. Inda cinkoson mutane ya ɗauke shi tasbihi kaza, in ba cinkoson mutane ya ɗauke shi tasbihi kaza. So haka su rayuwarsu take. Da wani da gani ba wani abin yake karanta ba, ba wani abin yake ji ba, sai yi tafiya kilomita 100 ko 200 ko fiye da haka, sai dai ta karanta wasiƙar jaki a cikin zuciyarsa, ko ya ta kalle kallon hanya, in ya dawo ya ta ba da labari daidai guri kaza. Ai babbar dama ce lokacin da za ka yi tafiya a kowane irin abin hawa ne, a jirgi ne, a mota ne, ko kai kake tuƙi ko ba kai kake tuƙi ba. Ballantana ma a ce kai kaɗai ne a cikin motan ba, kana tuka motan ka, ai sai ka ware muryanka ma kai ta tasbih inda ba wanda zaka dama. Kai kaɗai ne a cikin motan, ka yi tasbihi, kai subhanallah subhanallah walhamdulillah la ilaha illallah Allahu akbar, kai salatin annabi sallallahu alaihi wasallam. Kan gaji da wannan, ka ɗauko salatin annabi sallallahu alaihi wasallam kai tai Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, kai tai wannan. In kai gaji ka dawo istighfari kai tai. In kai waɗannan kuma ka samo ayoyin da surorin da ka haddace ka ɗauko kai tai da ƙarfi ba wanda yake ji. In kuma da sauran mutane sai ka yi daidai gwargwadon yadda ba za ka dami wani ba. Dama ce wannan babba sosai, maimakon ka zauna kawai kai shiru da bakinka, ga dama ga lokaci ga abin. Qala rahimahullah, Imam al-Baghawi yake cewa wa man salla fi safinatin, wanda ya salla a cikin jirgin ruwa, yusalli qa'iman, shi zai salla a tsaye, illa an yadura ra'suhu, sai dai in ya ji kansa yana juya. Ai kaga musamman baka saba hawa jirgin ruwa baka tashi kaga yanda teku take, ai ga mutum yanzu nan zai ji hajijiya. Fala yaqdiru ala alqiyam, in yaji wannan ba zai iya tsayawa ba, so sai yi a zaune. Wa qala Abu Hanifa, Abu Hanifa ya ce yatakhayyaru bayna alqiyam wal qu'ud, zai duba ne ya zaba, idan zai iya yi a tsaye ta iya yiwa ba iska ba kumfan igiyar ruwa, jirgin ruwan yana tafiya salim alim lafiya lau, mutum zai iya tsayawa a ciki yayi sallar sa tsaye, da shikenan sai ya tsaya. Babban jirgin ruwa ne da inda yana zaune wani lokacin ma ba dole ya gane ma me yake ciki ba in babban jirgin ruwa ne, sai ya sallan sa. Musamman irin yanzu na zamani, mutum yana cikin jirgin ruwan ai zai ta ba yana wani ɗakin sa ne ko wani abu, kaga wannan ba zancen sallah zaune, sai ya sallan sa sai. Wa qad awrada al-Hakim fi al-Mustadrak, Hakim an-Naisaburi ya rawaito a cikin Mustadrak nasa ala shart as-sahihain bi isnadin an Maimun bin Mahran an Ibn Umar qala su'ila an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam, an tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, kaifa usalli fi safina, to ina cikin jirgin ruwa kuma ya zan yi sallah? Qala salli fiha qa'iman, kai sallah a tsaye in zai yi, illa an takhafa al-gharaqa, sai dai in ka ji tsoron zaka faɗi ko ka ji ka faɗi kai fada cikin ruwa, to in wannan ne sai ka yi shi a zaune yanda gwargwadon zaka iya yin sallah.
Ko shi ne wannan hujja wani bawan Allah na gani a waya yana suna bayan saniya. A tsaye ya tsaye tsaye da komai.
Eh, shine Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam abin da yayi din kawai shine ba dalilin da sai ya ma tsaya yanda ya tsaya yana yin ruku, yana abin yana zaune akan saniyarsa sai yi sujudan, sai ruku'unsa. Shine inda ya saba kenan. Da yayi a zaune ma ya dace da sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A shi ma imai mana, wanda yake zaune ya imai, wanda yake ma tsaye ya imai. Da aka bashi daman yayi tafiya, kana tunani ya tsaya yi sujada ya tashi, ya ci karo da dalilin watakil da ya sa ma aka bashi wannan dama. In ya ce idan mutum kuma irin wanda ya samu kansa irin wancan halin, yana ganin kuma sallah lokacin ta zai wuce, gashi kuma bai sami baya da alola, to ya zai? Sai ya taimama abu na farko inda dama. In bai sami yadda zai yi taimaman ba, sai sallah haka. Ai mai malam mai lahadari ba ya kai maka gaci ba, duk kai a baya kake, har yanzu baka ƙarasa inda ya faɗa ba. Yace wa man lam yajid ma yasturu bi awratahu salla uryana. Kaga duk an wuce na ai. Eh bai bai alaikum salam. In yayi sallah, sallansa ta yayi. Ai in dai shari'a ta baka damar yin sallah, to in kai da wannan damar ko da hali ya canja, to ba za ka rama wannan sallar. Ai shari'a ce ta baka dama, shikenan wannan sallan ta wuce, ana fatan Allah ya karɓe ta insha Allah. So mutum ba zai rama. Ma'ana kenan in mutum ya kai garin ko ya sami ruwa ko ya sami aminci da zai iya yin sallah, abun ai ya riga ya sallan sa, waccan kuma sallar da yi shari'a ce ta bashi wannan dama, saboda haka sallan sa ta yi ba sai ya sake ta. Babban abin da aka ridin shine yin sallar a cikin lokacinta. A yi sallan a cikin lokaci shine babban abin da malamai suka ce inda da mutum zai bar sallah da gangan lokacinta ya wuce, me zai yi? Wasu suka ce ya rama, wasu suka ce a'a ba zai iya rama ba, saboda in ka ce ya rama, duk abin da aka ce rama ana nufin ka yi me? Ka yi irinsa ko? Ka yi irinsa. To ba zai iya yin irin wannan sallar ba, domin sallah ta cika sai ta cika rukunanta ko? To in aka zo maganar sallah, me farilla ta farko a sallah? Dukhulul waqti, shigan lokaci. To zai iya samu wannan lokacin? Ba zai iya samu wannan lokacin. Suka ce tunda ba zai iya samu wannan lokacin ba, in yayi sallan ba wata farilla wata ita ce ta farko. Suka ce kuma in kuka ce haka, cewa bayan lokacin ta ya wuce yayi sallar ko? To inda mutum yanzu yayi sallar magriba, mai hukuncin sallarsa? Ba ta yi ba. Me yasa sallarsa ba ta yi ba yanzu? Saboda lokaci bai shigo ba. Shi me yasa za ku ce in ya fita kuma ta yi? Lokaci bai shigo ba, ba ta yi ba. In ya fita kuma ba? Eh, to amma waɗancan da suka ce zai yi, sai suka ce a ai can akwai bambanci, wannan yanzu ta hau kansa ne, tana zimmarsa a matsayin bashi, saboda haka sai i biya wannan bashi. To sai a ba mutane fatawan cewa su biya saboda su dan su sami nutsuwa. Saboda kaga an ce ba za ka iya ramawa ba, sai dai ka je kai ta istighfari, ka yawaita nafila, an Allah ya so ya ga dama ya yafe maka. Amma abin da ya ce maka kai tunda da gangan ne. Ce shi isa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man nama an salatin aw nasiyaha falyusalliha idza dhakara. Wanda yayi bacci bai salla ba ko ya manta, ya sallace ta lokacin da ya tuna. Ce in dai mutum zai iya sallah lokacin da ya ga dama, to wannan hadisin bai da amfani. Me amfanin sa? Sai a ba kowa mana in lokacin da ya ga dama ya sallan sa. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya bacci ko wannan yana nuna cewa ba su da wannan uzurin. Tunda wato nassan tansis aka yi akan su, man nama an salati annai aw nasiyaha annasi. To duk wanda zaka shigo da shi sai ka samo hujja.
In baka da hujja ba za ka yi ka shigar da shi. Alaikum salam. Eh. Na'am. Eh. To wannan matsalan ce cewa mutum ya zo ya tarar shi zai azare tara na sallar la'asar ya bi, sai bayan gama ce masa sallar la'asar ake, a mazhabin mu na malikiyan sallan sa bata yi ba. Domin malamai suka ce inna ma ju'ila al-imamu li yutamma bi. Suka ce dole ya zama an sami haɗaka na niyyar liman da niyyar mamu. Nan ku an sami hannun riga tsakanin niyyar liman da niyyar mamu. Ko da wasu malaman sun yadda cewa yayi saboda wancan hadisin na Mu'az, cewa shi Mu'az niyyarsa da yake jagorantar mutanensa niyyar nafila yake, ko su kuma mutanensa niyyar su farilla suke yi. Zai ce ka gana an sami bambancin niyya tsakanin mamu da liman, kuma Annabi sallallahu alaihi ya san maganar kuma bai ce musu kar su yi. Wannan shine babul jam'i baina salatayn fi safari, babin da yake magana akan hada salloli guda biyu a lokacin tafiya. Duk baya ba maganar rage sallah ba ne kasru, to yanzu ka haɗe salloli guda biyu ka yi su a lokacin da kake tafiya, shine abin da wannan babi din zai tattauna. أخبرنا أبو الحسن الشيرازي قال أخبرنا زاهر بن أحمد قال أخبرنا أبو إسحاق الهاشمي قال أخبرنا أبو مصعب عن مالك عن نافع عن عبد الله بن عمر قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا عجل به السير, من ذا الله صلى الله عليه وسلم إذن تفيا يا كسن إن تفيا تفادو مسا جمع بين المغرب والعشاء, وإن حال تفيا إن تكنت سي إنا هذا واتو تكان المغرب والعشاء. هذا حديث متفق على صحته، أخرجه مسلم عن يحيى بن يحيى عن مالك، وأخرجاه من أوجه عن الزهري عن سالم عن أبيه. وأخبرنا الإمام أبو علي الحسين بن محمد القاضي قال أخبرنا أبو نعيم الإسفرايني قال أخبرنا أبو عوانة يعقوب بن إسحاق قال حدثنا يونس بن عبد الأعلى قال أخبرنا ابن وهب قال أخبرني حاتم بن إسماعيل عن عقيل بن خالد عن ابن شهاب عن أنس بن مالك عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه كان إذا عجل به السير يوما يؤخر الظهر إلى أول العصر، إلى أول وقت العصر. من ذا الله صلى الله عليه وسلم إذن yana halin tafiya ko tafiya ta zo masa, yana jinkirta lokacin azhar har zuwa ƙarshen lokacin, ya haɗa wato zuwa ƙarshen lokacin azhar ko ƙarshen lokacin la'asar. Fa yajma'u bainahuma, sai ya haɗa su guda biyu sai ya sallace su. Wa yu'akhiru al-maghriba hatta yajma'a bainahuma wa bainal isha, yana jinkirta magriba kuma har lokacin isha sai ya haɗa yayi su. Hina yagibu shafaqu, lokacin da shafaqi ya kauce, lokacin da shafaqi ya kauce ya zama lokacin wace sallah kenan? Lokacin sallar isha. Saboda haka wannan hadisin ingantacce ne, ya nuna cewa ya halatta azhar din a yi ta lokacin la'asar, magariba kuma a yi ta a haɗe ta a yi ta lokacin Aisha. هذا حديث متفق على صحته، أخرجه مسلم عن أبي الطاهر عن ابن وهب، وأخرجاه من أوجه عن ابن شهاب قال أخبرنا أبو الحسن الشيرازي قال أخبرنا زاهر بن أحمد قال أخبرنا أبو إسحاق الهاشمي قال أخبرنا أبو مصعب عن مالك عن ابن الزبير المكي عن أبي الزبير المكي عن أبي الطفيل عامر بن واثلة أن معاذ بن جبل أخبره. معاذ بن جبل رضي الله عنه يا باشي لاباري أنهم خرجوا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم عام تبوك. Sun fita tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shekaran da aka je Tabuk, shekara ta 9 bayan hijira kenan. Shine yaki na ƙarshe da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yaƙin Tabuk. Shine ake ce an Allah ta'ala yake ce masa sa'atul usrat, lokacin da aka yi wahala, aka sha wahala, sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka sha wahala a tafiyan wannan yaki. Shi sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam in zai je yaki yakan yi wa baddabami da wani gari, amma a Tabuk ya ce Tabuk za mu je.
Don kowa ya sani, saboda tafiyan ba tafiya ce ta wasa ba. Kaga tafiya ta da ta yanzu akwai bambanci. Da kana iya ka sami ƙarin nisan tafiya saboda za a zo wani dutse da sai ka kauce shi, dan ka kauce wannan dutsen ka ƙara kilomita 3. Wani dutsen a gaba ko wani kwazazzaban ko wani ramin da za ka kauce masa ka ƙara kilomita 4. Saboda tafiyan da yanzu za a ce kilomita 100 ce, ta iya yiwa da an za a yi ta a kafa wata ta fi haka. To yanzu daga Madina za ka je Tabuk kilomita 800 ne, kuma ba dogon tafiyan ce wahala ba, shine yanayin yadda hanyar take, kwazazzabai da zafin rana da saharar ba ruwa a hanya. Tafiyan da sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam saboda tsananin neman ruwa, an rasa ruwa, raƙuman da suke kai ake yankawa a ɗebo ruwan da raƙumi ya ajiye don ya sha. A ce da mutum ya mutu gwara raƙumi ya mutu. So a ɗebo wannan ruwan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su sha saboda wahala da rashin ruwa da zafin. Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga wani kawai ya zo ya bushi iska wai yana sukan waɗannan, suka mara tushe. To yanzu ina tushe, wai ka zo wai kana zagin Abubakar ya san an kashe Hussein, Umar ya san an kashe Hussein, Uthman ya san an kashe Hussein. Kamar yanzu a kashe wani shugaba ne ba wani yanzu ya fara zagin Sardauna. Shi Sardauna tuntuni ya rasu ya bar duniya, kuma an zo an kashe wani kuma yau ko jiya ka zo kuma kana zagin wani can da shi bai san menene ma duniya ya batta. Akwai tunani da hankali a wannan. To sabanin su sama ga tattakin da suka yi, su 40,000 ne, mutum 10,000 ne kawai suke kan abin hawa, sauran a ƙasa suke tafiya. Da kuka ƙirƙiro tattaki daga Kano zuwa Zaria kun iya ci gaba da yi ne saboda wahala. Daga Kano zuwa Zaria kilomita nawa ne? Kilomita 150. Shi ma ɗin sai an samu, sai an yada zango. Fakana rasul alaihi sallam a Rajab shekara ta 9 ya fita Tabuk, ya dawo cikin Ramadan, ya kwana 20 a can, sannan kuma ya dawo. Abin da yasa ya ji saboda Rumawa sun haɗu a Sham da nufin sun taru sun haɗa ganganko suna shirin su zo su afkawa musulmi. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi ya fita dan ya tare su, ta a zauna ya bari a bari ya zama wato ainihin sun zo sun cimma mutane. فكان رسول الله صلى الله عليه وسلم يجمع بين الظهر والعصر وبين المغرب والعشاء. Manzo sun sama ya kasance yana hada tsakanin azhar da al'asar, tsakanin magriba da isha. Qala fa akhara as-salata yawman, wata rana sai jinkirta sallah. Thumma kharaja fa salla adh-dhuhra wal 'asr jami'an, sai ya fito sai aka hada azhar da al'asar akai. Thumma dakhala, sannan sai ya shiga kuma tantinsa. Thumma kharaja, sai ya fito, fa salla al-maghrib wal 'isha jami'an, sai sallaci magriba da isha gaba ɗaya ya hada. Thumma qala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce innakum satatuna gadan insha Allah aina Tabuk. Insha Allah gobe za ku karasa mabubbugar ruwan idan ruwan Tabuk. Kisa wasu sun ce Tabuk din ma sunan wannan idan ruwan ne, wasu ka ce a wani guri ne tsakanin Hijr da Sham, shine ake ce masa Tabuk din. Ci to za ku je wannan mabubbugar ruwan ta Tabuk, wa innakum lan ta'tuha. Wannan malamai suka ce wahayi ne Allah ya masa, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam bai san daga wannan yanayin zuwa yaushe ne za a yi sa ba, amma sai da ya haddade daidai lokacin ma da za a yi sa. Kaga wannan sai da wahayi, mu'jiza na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yace za ku je ainu Tabuk gobe, wa innakum lan ta'tuha hatta yudhiya an-nahar. Ba za ku je ba sai lokacin gari ya rana ta yi, gari ya faifai. Faman ja'aha, wanda irga zuwa, fala ya masa min ma'iha shay'an hatta ati, kada ya yadda ya taba wannan ruwan, kada ya sha wannan ruwan, kada ya ɗebi wannan ruwan ya amfani da shi, saboda halin da ake ciki na ruwa, har sai na ƙara so.
Qala faji'naha, sai ce sai muka zo, wa qad sabaqa ilaiha rajulani, wasu mutane guda biyu sun riga zuwa wurin. A wata riwayan mutum huɗu, an kama sunayensu. Wal ainu mithlu shiraki tabibbu bi shay'in min ma'in, a wata riwayan tabissu. Ga wajen ruwan nan yana dan bubbugar da ruwa dis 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 kaɗan kaɗan. Ana ba wani guri ne yake ba da an ce ayin Tabuka kaza ta wani katon guri ne da za a ji, a'a, dan guri ne kan kankani da yake bubbugar da ruwa kaɗan kaɗan, ana ganin fitowar ruwan ma. Wannan yana nuna ruwan bai da yawa kenan, inda kana ganin bullowar ruwan ko. Fasalahuma Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, da manzo Allah sallallahu alaihi ya gansu waɗannan da suka riga zuwa, sai ya ce musu, ya tambaye su, hal masastuma min ma'iha shay'an, shin kun taba wannan ruwan? Faqala na'am, sai suka ce eh. To malamai sun ƙari junan su ilimi. Wasu suka ce sun ce eh sun taɓa ruwan saboda ba su san Annabi sallallahu alaihi yayi wannan umarnin ba, domin tafiyan su ta iya zuwan su a farko yana nuna cewa ba suna tare da runduna ba ne. Wata lokacin da Annabi sallallahu alaihi ya ba da sanarwar basa ne, saboda haka da suka zo sai suka taɓa ruwan. Wasu suka ce sun ji amma sun zata karaha ne, nahi tanzih ne, saboda haka sai suka taɓa ruwan. Wasu suka ce sun ji amma sun manta. Wasu na huɗu suka ce sun ji amma waɗannan mutanen guda biyu munafukai ne, sun yi niyyar ma sun san faɗar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wannan cewa kar kowa ya taɓa wannan ruwan, akwai wani abu da zai faru. Rashin taɓa ruwan wani alkhairi ne gawa ga musulmi mu'minai, saboda haka bari su je su yi su kawo cikas. Sai suka yi maza suka wuce suka taɓa ruwan. Kenan abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake nufi da rashin taɓa ruwan nan yanzu ba zai yiwu ba kenan. So shine abin nan suka tafi akan haka. Abu zantuka guda huɗu. Wasu ce sun ba su sani ba, wasu ce sun zata karatu tanzih ne, wasu ce a mantawa suka yi. To duk waɗannan guda ukun malamai suna cewa a'a, dan da duk su ne abin da ya zo gaba cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ba zai wato ƙare musu ba, ya wofantar da su saboda wannan abin da suke, saboda ai mantuwa suka yi ba su sani, za su yi masu ce wallahi mun manta ya Rasulullah. Sai Annabi sallallahu kuma ba zai kama su da laifi cewa sun manta. Idan kuma ba su sani ba, a yayin ce wallahi ba mu san kayi wannan abin ba, Annabi sallallahu ba zai yi musu fada yanda ya musu fada ba, saboda za su ce ba su san cewa wannan Annabi sallallahu alaihi ya abin nan din wannan ba. Fasabbahuma, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi musu fada. Hey, wani da ya ashar aka ci habba mala aka rama kalla da girman kana zaune kuma ana koyar da mutane ana kunduma ashar, sai je ɗauko wani hadisi sai ce Annabi ma yana ashar. Eh, ya ce a ina ne? Yace gashi na an ce Annabi fasabbahuma. Sai to shikenan kai da kanka fassara. Yace yi sai zage su a ca to ai kai ce aka kai ashar, yanzu sabbu din ashar ne. Yace a duk zagi zagi. To ya gani Annabi sallallahu alaihi wasallama laysa bil'anin wala sabbab. Annabi sallallahu alaihi bayan irin wannan zagi, amma yana faɗin magana da zai wa mutum faɗa. Shi kuma faɗa ya danganta da wanda zai yi da wanda za a yi wa. Ba wani ana zai zame masa zagi da faɗa ba, a ce yanzu wane da kanka ya ishe shi faɗa, saboda shi wane ne ko wanda ya yi masa magana ne. Ce yanzu wane da kanka, yanzu kai ne da wannan al'amari, ba sai an zage shi ba, sai an ce masa kaza ba, sai an ambato masa wani ba, ya ishe shi tashin hankali, ya ishe shi ya shiga. So ya danganta da waye ya yi magana, ya danganta da wa aka yi wa magana. Saboda haka sai zama waɗannan kana ma iya ka ɗauka cewa ba ma munafukai ba ne ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi musu faɗa, Saboda sun yi kuskure, ai 'yan adam ne ko? So aka ce wannan faɗan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya musu, su kuma kafara ne a wurinsu. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisin Imam Muslim, hadisi ingantacce, cewa duk wanda ne masa irin wannan faɗa, idan ma ba akan haƙƙinsa ba ne, ya Ubangiji, ka sa wannan ya zame masa kafara, ka kusanto da shi zuwa gare ka kuma. Zan ka kaga sai ya zame musu kafara, amma musulmi ne, ba ma munafukai ba ne. To daga wannan ba zagi ba ne irin wanda wancan yayi. Wa qala lahum ma sha Allahu an yaqula, ya faɗa musu abin da gwargwada abin da Allah ya yi nufin ya faɗa musu. Thumma gharaqu min al-ayn bi aydihim qalilan qalilan, sannan suka ringa dan kwarfo ruwan da hannayensu kaɗan kaɗan, hatta ijtama'a fi shay'in, har sai da suka tara ruwan a cikin wata ƙwarya. Thumma ghassala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama fihi wajhahu wa yadayhi, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya wanke fuskarsa a cikin ruwan da hannayensa. Thumma a'adahu fihi, sannan aka ɗauki ruwan kuma bayan ya wanke fuskarsa da aka mayar da shi cikin wannan gurin da ruwan yake taruwa. Fajaratil ainu bima'in kathir, sai ruwa yayi ta bubbugowa a cikin ruwan, sallallahu alaihi wasallam. Fastaqan nasu, mutane suka zo suka yi ta ɗiban ruwa, an sha wahala, wahalan da aka shafi kaji ana yanka raƙumi a ɗebo ruwan cikin sa a sha, ga ruwa kuma yanzu ya bubbugo da yawa. Thumma qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wa Mu'az, ya kalli Mu'az, ba Mu'az yake ba mu labari ba, bin Jabal radiyallahu an, sai ya kalle shi ya ce, yushiku ya Mu'az, ya ce lokaci zai zo ya kai Mu'az, in talat bika hayatun, in rayuwa ta yi maka tsawo, an tara ma hahuna, zaka ga gurin nan da irin wahalar da muka sha saboda ruwa, ba tsiro ba komai, sahara qahila, mushashshir sahara. Yace in ran Allah ya ja rayuwarka, lokaci zai zo zaka ga wurin nan qad muli'a jinanan, ya cika da gonaki, lambuka. Wannan mu'jizan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba wanda yake shakka cewa abin ko an ce abin ya faru haka, ko wajen bai zama ba, ko ba a faɗa cewa wajen ya zama gonaki ba, mun san me, mun san wuri ya zama gonaki da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ko. To wani ikon Allah, shi Mu'az bin Jabal daga ƙarshe rayuwarsa sai koma sha gurin, a nan ya rasu. Saboda haka sai iga wannan abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka ce wata kilma wannan shine ma mu'jiza Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya tashi maganar sai da Mu'az, saboda shi Mu'az din ne rayuwarsa za ta canja daga Madina ta koma wannan gurin, ya zama wannan gurin yana har yanzu, kuma wurin yana nan wanda ya zama lambuka, an baye wasu gurare na shaƙatawa da yawon buɗe ido a wurin, saboda yadda wurin ya zama wato ainihin dausayi, saboda albarkar addu'an manzo Allah sallallahu da jikinsa da wanke fuskansa da wanke hannunsa da yi sallallahu alaihi wa sallama. Hadha hadithun sahih, akhrajahu Muslim an Abdullah ibn Abdurrahman ad-Darimi an Abi Ali al-Hanafi an Malik. Tabiddu yuqalu badda al-ma'u idha qatara wa sala, in ya bubbugo haka nan ya bulbulo ya kwarara. Wa dabba aidan bi ma'anahu wa huwa min al-maqlub, haka ma an ce dabba ma'anansa kenan. Allahumma adina fi man hadayt wa afina fi man afayt wa qina wasrif anna sharra ma qadayt, fa innaka taqdi wa la yuqda alayk, fa innahu la ya'izzu man adayta wa la yuzillu man walayta, tabarakta rabbana wa ta'alayt. Wa sallallahu wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.